Na fara da godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya hallara mu a wajen wannan taro cikin masu rai ko masu ƙoshin lafiya, taro na gasan karatun Alƙur'ani na kashi 38 a wannan gari na Kafin Madaki. Na kuma miƙa godiya na musamman ga shugabannin wannan taro wadda aka fara shi tun 1986, da kuma irin gagarumin ci gaba da wannan taro yake kawowa wajen wato training ɗin matasa wajen koyan karatu da iya gabatar da haruffa na karatun Alƙur'ani mai girma. Kuma muna sane da cewa kamar matasa ko maza da mata mutum 240 ne za su shiga cikin wannan gasa da za a yi a karo na shida. A cikinsu muna kyautata tsammanin mutum 12 za su wakilci wannan jiha tamu a wannan taro da za a yi a jihar Yobe, insha Allahu ta'ala. Muna muku addu'a, muna muku fatan alheri, kuma insha Allahu ta'ala muna kyautata tsammanin za mu same ku daga cikin matasa masu fice kuma masu ƙwazo a cikin wannan musabuka da za a yi. Na kuma kira ga shi kwamishina mai kula da harkar addinai na jihar Bauchi da kuma ciyaman na Ganjuwa Local Government da kuma shugaban wannan taro da kuma 'yan kwamiti na wannan taro su yi aiki ba dare ba rana domin tabbatar da ci gaban ko kuma cin nasarar waɗannan gwaraza da insha Allahu ta'ala za su wakilce mu a wannan taro da za a yi a Yobe. Kuma ina kira kuma duk wani mutumin da ya ba da gudumawa ta hanyar addu'a da kuɗinsa da ƙarfinsa ko da dabara, Allah ya saka masa da aljanna, mafificin aljanna a gobe lahira. Na kuma kira ga shi alƙalan wannan gasa da su yi aiki da ilimi kuma su yi aiki da tsoron Allah wajen yanke hukunci a waɗannan ‘ya'ya namu da jikoki namu da suka samu kansu a cikin wannan gasa. Muna kuma addu'a Allah cikin ikonsa da rahamarsa ya tsare mu, ya tsare dukiyoyinmu, ya tsare dukkan jihar Bauchi da Najeriya gaba ɗaya. Da wannan ƙaramin jawabi nake amfani da wannan dama a madadin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Bala Abdulkadir Muhammad, CON, Ƙauran Bauchi kuma Jagaban Katagum, da buɗe wannan taro cikin aminci.